رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين، ليته في كل حين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah maɗaukakin sarki ya sake haɗa mu a wannan lokaci mai albarka, a wannan makaranta mai albarka, makarantar Ramadan, domin ci gaba da karanta wannan littafi na almajalisar Ramadaniyya, wanda muke tattaunawa akan abubuwan da suka shafi watan azumi ko watan Ramadan, wata mai albarka. A karatunmu da ya gabata mun tsaya ƙarshen majalisi na 8, wanda yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu tashi farkon majalisi na 9, inda mala yake cewa al-majalisu tasi, majalisi na 9, ma ja'a fi siyami tatawwu, wanda ya zo a cikin abin da ya shafi azumin taɗawwa'i, ko a ce azumin nafila, ko azumin mustahabi, ko azumin da bai zama wajibi ba. A karatunmu na gaba mun ɗan fara ɗan yin bayani a kai, amma babu laifi in dawo daga farko don haɗuwar bayanan ko kuma don bayanin ya tafi bai ɗaya. Malai ce sun miya siyamu tatawwu, an ambace shi da azumin tatawwu'i don ya zama yana zama kamar muƙabalin azumi na wajibi. Ma'ana ya zama kamar an ce ga azumin wajibi, to ga azumin tatawwu'i, sai ya zama azumin wajibin ba shi ba ne azumin tatawwu'i din. Wani ne, wani irin azumi ne azumi na tatawwu'i? Malai ce ka siyami thalathati ayyam, kamar azumin kwana 3 min kulli shahar, a kowane wata. Ma'ana kowane wata mutum ya azumi na kwana 3, wannan azumi ne na nafila ko na tatawwu'i wanda ba na wajibi ba. Wa yawmayil ithnain wal khamis, da azumin kwanakin Litinin da kuma na Alhamis, min kulli usbu', a cikin kowane sati. Wa yawma Ashura, da azumin Ashura, wa yawma Arafa, da azumin ranar Arfa. Malaci ila, ma'ana har zuwa ƙarshe. Duk wannan azumin ana kiran shi azumi na taɗawwa'i ko azumin nafila. Shine azumi 3 na kowane wata, ko azumin ranar Litinin da Alhamis, ko azumin Ashura, ko azumin ranar Arafa, ko da duk wani azumi wanda bai zama na wajibi ba. Malai ce fahiya ayyamu masnun, wannan kwanaki ne wanda aka sunnanta yin azumi a cikinsu. Wa mustahabbu siyamuha ghairu wajib, ma mustahab kuma kwanaki ne da ya zama an so a dinga yin azumi a cikin. Malai ce siyamuha ghairu wajiba fi haqqil mukallaf, azumtar waɗannan kwanaki bai zama wajibi akan haƙƙin shi wanda yake baligi ba, ba dole ba ne. Idan mutum ya yi, Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi lada, in kuma bai yi ba dai babu komai a kansa. Domin kawai da yin shi ɗin kamar ciko ne ga azumin farilla, dan da su ne farilla yake cika. In mutum ya samu tawaya a cikin ayyukansa na wajibi, to in ya dage da ayyukan nafila, sai wannan aikin nafilan ya cike masa wannan aiki na wajibi. Kuma yakan toshe baraka, ya ƙarfafa abin da ya zama ya tawaya na farilla. In ya zama kana da waɗansu 'yan wani ɗan halal, wani ɗan baraka ko ɗan wani tawaya a cikin waɗansu ayyukanka na wajibi ko na farilla, to yawan yin azumin nafila ɗin sai ga ya cike maka wannan barakar ko ya ƙarfafa maka inda kake da rauni a cikin abin da ya shafi wajibi ɗin. To sai malaki cewa wa kathratul mudawama ala nawafil, yawan dawwama akan aikata nafilfili ba'da al-fara'id, bayan farilla ko bayan wajibi ko bayan farilla wadda Allah madaukakin sarki dora mutum, mimma yuqarribu ila Allah tabaraka wa ta'ala wa yajlu mahabbatihi, wa yajlib mahabbatahu, yana daga cikin abin da yakan kusantar da bawa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, kuma yana daga cikin abin da yake janyo wa bawa soyayya ga Allah. Ma'ana bayan abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya wajabta maka ko abubuwan da Allah ya farlanta maka na wajibi kamar azumin Ramadan da makamantunsu, to bayan yin wannan ɗin, yawan yin nafilfili, yin azumin nafila, azumin Litinin da Alhamis, azumin rana Arafa, azumin Ashura, to wannan na farko zai ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah. Na biyu kuma zai janyo maka soyayya Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar ƙwarai da gaske wajen yin azumin nafilfili, kamar yadda manzon Allah yake cewa man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu wajahu anin nari 70 kharifa. Cewa duk mutumin da yayi azumi na yini ɗaya saboda Allah, mutum yayi azumi na yini ɗaya saboda Allah, ka ɗauki rana ɗaya ka yi azumi dan Allah, dan neman lada a wajen Allah, dan neman kusantar Allah subhanahu wataala, to Allah zai nesantar da fuskan mutum daga wutar jahannama tafiyar shekara 70. Wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Wannan ya nuna kenan ashe yana da matuƙar muhimmanci mu dage da yin azumin nafilfili. Kar kawai mu ce mu ba za mu yi wani azumi sai na Ramadan. A'a, idan Ramadan ne ya wuce, inda dama mu dage mu dinga yawan azumin nafilfili. Wannan azumin nafilfilin shine zai cike mana wata barka da muka samu ta Ramadan din, kuma shine abin da zai janyo mana soyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wani irin azumi ne azumin tatawwu'i? Daga cikin azumin tatawwu'i akwai siyamu yawmin wa fitr yawmin. Akwai azumin, ma'ana yin azumin yini da kuma shan yini. Ma'ana mutum ya azumi yau ya sha gobe, ya azumi jibi ya sha gata. Wannan azumin na tatawwu'i ne kuma sunna ne, kuma yana daga cikin azumin da ake so a dinga yi din. Mala ya ce wa huwa siyamu Dawud alaihi salatu wasalam, shine azumin Annabi Dauda, aminci Allah ya kara tabbata a gare shi. Dan hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da shi, manzon Allah yake cewa ahabbu salati ila Allah salatu Dawud. Mafi soyuwar sallah a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ita sallar Annabi Dawud. Wa habbu siyami ila Allah siyamu Dawud. Mafi soyuwar azumi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala shine azumin Annabi Dawud, Allah ya kare da gare shi. Kana yasumu yawman wa yafṭiru yawman. Annabi Dawud ya kasance yana yin azumi yau ya ainihin wato sha gobe, yayi jibi ya sha gata. Haka Annabi Dawud yake yi. Kenan abu ne, ma'ana sunna ne, mustahabi ne, an so bawa in zai iya ya dinga yin azumi irin na Annabi Dawud. Yau kai azumi, gobe ka sha, jibi kai azumi, gata ka sha, wannan sunna ne. Kuma daga cikin azumin nafilfili gaba ɗaya yana daga cikin azumin da Allah madaukakin sarki ya fi so. Bari ma dai bal wasu malaman suna ganin duk cikin azumin tatawwu'i babu azumin da Allah madaukakin sarki ya fi so irin wannan na Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Wannan na farko kenan. Daga cikin azumin tatawwu'i shine akwai siyamu yawmil ithnain wal khamis, shine azumtar kwanakin Litinin da Alhamis. Ma'ana yin azumin ranar Litinin da Alhamis a kowane sati, wannan azumi ne wanda Allah maɗaukakin sarki yake so, kuma azumi ne na tatawu'i, azumi ne na nafila. Kowane sati inda hali mutum ya yi azumi ranar Litinin kuma ya azumi ranar Alhamis, don wannan azumin zai cike masa abin da ya rasa, zai toshe masa wata baraka, sannan zai ƙara kusantar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ya tabbata a hadisin Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wanda Imamun Nasa'i ya fitar da hadisin, wanda take cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yataharra siyam al-ithnain wal khamis. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi ƙoƙarin kirda don yin azumin Litinin da Alhamis. Manzon Allah yana ƙoƙarin yin azumin ranar Litinin da kuma ranar Alhamis. Kuma a gaba za mu ji me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙoƙarin azumtar waɗannan kwanaki din. Haka hadisi ya tabbata daga Usama dan Zaid, Allah ya kare yadda a gare shi, wanda Imam Nasa'i ya fitar da hadisin da Imam Abu Dawud da Imam Ahmad, wanda Albani rahimahullahu ta'ala ya inganta hadisin a cikin Sahihun Nasa'i. Nana Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, daga Usama yake cewa qultu ya Rasulullah, Usama ne yake cewa nace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kai kakan yi azumi wani lokacin a yi tunanin ma kamar baka cin abinci, wani lokacin kuma kakan ajiye azumi a yi tunanin ma kamar baka yin azumin. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kakan ware waɗansu kwanaki guda, ma'ana kakan ware wani lokaci kuma ka ware waɗansu kwanaki ka dinga yin wannan azumi ɗin. Sai ce sannan kuma Akwai wasu kwana biyu da kake ware su ma kana yawan azumtar su, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya manzo Allah, me yasa kake yawan azumtar waɗannan kwanaki guda biyu ɗin? Su ne sai manzo Allah yake cewa wani kwanaki biyu kake nufi? Manzo Allah yake tambayar Usama, waɗanne kwanaki guda biyu kake nufi? Sai Usama yake cewa ina nufin ranar Litinin da Alhamis. Nakan ga kakan yawan yin azumi a cikin waɗannan kwanaki ɗin, musamman ranar Litinin da Alhamis. Me yasa kake ware su kake yawan azumta su? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zaka yauman, ai waɗannan kwanaki ne guda biyu waɗanda ake bijirar da ayyukan bayi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah ce ni kuma ina so a bijirar da ayyukana zuwa ga Allah a lokacin ina azumi, shi yasa nake yawan azumtar waɗannan kwanaki guda biyu. To idan muka kalli wannan hadisin wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Usama ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, akwai waɗansu kwanaki guda biyu baka gushewa face sai kana azumtar waɗannan kwanaki. Manzon Allah ya ce da shi wannan kwanaki kake nufi? Usama ya ce ina nufin ranar Litinin da Alhamis. Manzon Allah ya ce abin da yasa nake azumtar su saboda a waɗannan kwanaki ne ake bijirar da ayyukan bayi zuwa ga ubangijin talikai, kuma ni ina so a bijirar da ayyukana zuwa ga Allah a lokacin da nake azumi. Kenan yana da kyau ƙwarai da gaske mu mu dinga azumtar waɗannan kwanaki guda biyu, Litinin da Alhamis, dan ya zama an kai ayyukan mu zuwa ga Allah a lokacin da muke cikin azumi. Gashi an kai ayyukanmu na alkhairi zuwa ga Allah, kuma gashi a lokacin muna cikin kusantar Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar yin azumi. Malamai suka ce a wata ruwaya ta Imamu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa annahuma yawman. A wannan ruwayar manzon Allah ya gaya Usama cewa a lokaci abin da yasa nake azumtar su saboda a waɗannan kwanaki ne ake kai ayyukan bayi zuwa ga Allah. Amma a ruwayar Muslim manzon Allah yake cewa annahuma yawmani tuftahu fihima abwabul janna. Manzon Allah ya ce waɗannan kwanaki guda biyu, Litinin da Alhamis, waɗansu kwanaki ne wanda a waɗannan kwanaki ne ake buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya. Fayughfaru li kulli abdin, kuma a waɗannan kwanaki ne ake gafarta wa kowane bawa la yushrik billahi shay'a, wanda bai taɓa haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani a wajen bauta ba, ko kuma wanda baya haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani a wajen bauta, wanda baya haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani a wajen bauta. Maza Allah ya ce illa rajulan, sai dai mutumin da ya zama tsakanin shi da ɗan uwansa akwai gaba, to shine wannan ba za a gafarta musu ba. Kenan wannan ruwaya ta Imam Muslim, manzon Allah ya faɗi illar da ta sa yake azumin Litinin da Alhamis, saboda na farko a ranakun ne ake buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya. Na biyu ake gafartawa waɗansu daga cikin bayi wanda ba sa shirka, sannan waɗanda ba sa gaba da juna. A waccan ruwayar ta Imamun Nasa'i, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa domin a waɗannan kwanaki ne ake kai ayyukan bayi zuwa ga Allah. To mu kalli waɗannan ruwayoyi guda biyu za mu ga diddai wani abin alkhairi ne yake faruwa a ranakun, shi yasa manzon Allah yake yi. To mu ma yana da matuƙar muhimmanci mu dinga yawan azumtar waɗannan kwanaki saboda dacewa da waɗannan alkhairai din, domin a ranar ne ake buɗe ƙofofin aljanna. Idan Allah ya sa mun dace sai Allah ya muna alƙawari da shiga wannan ƙofofi ranar tashin alƙiyama. Sannan a ranar ne ake gafarta laifuffuka. In Allah ya sa mun dace sai ga a wannan ranar an gafarta mana laifuffukan mu gaba ɗaya. Sannan a wannan rana ake kai ayyukan bayi. In Allah ya sa mun dace sai ga Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi waɗannan ayyuka. To sai malamai suke cewa wannan ya nuna kenan Allah Maɗaukakin sarki bai san ayyukan bayansa ba har sai an kai masa, ma'ana har sai an kai zuwa gare shi. Malamai suka ce ba haka ake nufi ba, domin Allah subhanahu wa ta'ala ai Allah na cewa Allahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah shi ya halicce ku da duk abin da kuke aikatawa. Kuma ala ya'lamu man khalaq, Allah ya san duk wani abin da ya halitta da kuma duk abin da yake aikatawa. Kenan ba abin da Allah Maɗaukakin sarki bai sani ba. Sai wasu malaman suka ce to hikimar da ta sa ake bijirar da ayyukan bayi zuwa ga Allah, dan Allah Maɗaukakin sarki yana so ya karrama waɗansu daga cikin bayinsa a wajen mala'iku wanda suke tattare da Allah subhanahu wa ta'ala. Yayin da aka ɗauki ayyukan aka ɗaga zuwa sama, mala'iku za su ga waɗannan ayyukan da irin abubuwan da waɗannan bayin nan suka yi da abubuwan da suka yi, wanda zai zama wani abin girmamawa da daraja da matsayi a wajen waɗannan mala'iku game da waɗannan bayin Allah masu aikata ayyukan alkhairi. Saboda haka ana kai ayyukan bayi ne zuwa ga Allah, ba wai dan Allah bai sani ba sai an kai masa, a'a, dan Allah Maɗaukakin sarki ya girmama waɗannan bayin nasa a wajen mala'iku wanda suke tare da shi. Wanda ya nuna kenan lallai yana da matuƙar muhimmanci a waɗannan kwanaki guda biyu mu yawaita yin azumin nafilfili. In ba da wata larura ba, bai ma kamata a ce a waɗannan kwanaki su zo su sami ba tare da muna azumi ba, musamman ranar Litinin da kuma ranar Alhamis. To wannan kenan. Sai Wa min siyam tatawwu, yana daga cikin azumi na tatawwu'i shine siyamu thalathati ayyamin kulli shahr, shine azumtar kwana 3 na kowane wata. Ma'ana kowane wata mutum yayi ƙoƙari alal aqalli azumi na kwana 3, awwaluhu aw wastuhu aw akhiru shahrin, ko dai ya zama aw akhiruhu, ko ya zama farkon watan, ko ya zama tsakiyar watan, ko ya zama ƙarshen wata. Ma'ana ko ya azumi guda 3 a farkon wata, ko ya azumi guda 3 a tsakiyar wata, ko kuma ya azumi guda 3 a ƙarshen wata. Sai wala yake cewa afdaluhu, amma abin da yafi wajen azumtar waɗannan kwanaki guda 3 a kowane wata shine siyamu yawmi thalith ashar, shine mutum ya azumci ranar 13 ga wata, wa rabi ashar da ranar 14 ga wata, wal khamis ashar da ranar 15 ga wata, min kulli shahar, na ainihin wato kowane wata. Wa tusamma al ayyamul bid, ana ambaton waɗannan kwanaki da ayyamul bid, ma'ana ana ambaton 13, 14, 15 da ayyamul bid. Me yasa ake ambaton su da ayyamul bid? Malamai suka ce ana ambaton su da waɗannan kwanaki ne saboda hasken da wata yake yi a waɗannan kwanaki ɗin, saboda hasken farin wata a waɗannan kwanakin shi yasa ake kira su al-ayyamul bid. Saboda ranan a waɗannan kwanaki wata yana fitowa gaba ɗaya ne kuma ya cika gaba ɗaya. Babu lokacin da wata yake cika ya haske sosai kamar waɗannan kwanakin na 13, 14, 15. Shi yasa aka ambace su da al-ayyamul bid. Shi yasa wasu malaman masu ganin kuskure ne a ce musu al-ayyamul bid, sai dai a kira su ayyamul bid kamar yadda malamai suka yi bayani, shine ranan 13, 14, 15. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira Allah ya kare yadda a gare shi, wanda yake cewa ausani khalili bi thalathin, yace badadayina masoyina abin ƙaunata shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mini wasiya da abubuwa guda 3, la ad'uhunna hatta amut, la ad'uhunna hatta amut. Yace ni kuma na yi alkawari ba zan bar waɗannan abubuwa guda 3 ba har na mutu. Na farko saumu thalathata ayyam min kulli shahr, shine azumin kwana 3 na kowane wata, wa salatu duha da sallar walha, wa noma ala wutr da kuma bacci akan wutr. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun wasiya cewar na riƙe waɗannan abubuwan kan na ba su, ni kuma na riƙe su ba zan ba su ba har na bar duniya. Na farko shine ya yi mun wasiya da na dinga yin azumin kwana 3 a kowane wata. Wannan wasiya wasiya ce mai matuƙar muhimmanci ga kowane musulmi, ba ga Abu Hurairah shi kadai ba, wanda ya kamata mu riƙe ta mu dinga yi, da izinin Allah za mu samu kusanci zuwa ga Allah. Shine mu yi ƙoƙari mu dinga yin azumin kwana 3 a kowane wata, musamman ranakun 13, 14 da kuma 15. Sai kuma sallar walha wadda ake da hantsi daga misali rana ta fito har zuwa wajen ƙarfe 11 da makamantansu. Sai kuma yin wuturi, ma'ana dukkan mutum ya bacci face sai ya yi wuturi 1, 3, 5 kamar yadda ya gabata. To wannan hadisi ne da yake nuna mana mahimmancin azumtar, ma'ana azumin kwana 3 na kowane wata. Haka hadisi ya tabbata daga wannan hadisin da muka karanta, Imam Bukhari da Muslim suka fitar da hadisin. Haka hadisin Abu Dharr Allah ya kare yadda a gare shi, wanda yake cewa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amince Allah sabbata a gare shi ya ce da ni, idza sumta shay'an min ash-shahr, in har zaka azumci wasu kwanaki a wata, fasum 13 wa 14 wa 15, to ka azumci 13 ga wata da 14 ga wata da kuma 15 ga wata. In har zaka yi azumi a wata, to ka azumci waɗannan kwanaki. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Abu Dhar, ya umarci Abu Dhar umarni na kamar ba da shawara cewa in har kana so ka yi azumi na nafila a kowane wata, to ka azumci waɗannan kwanaki domin falala da darajar da ke cikin su. Wannan hadisin Imam Nasa'i ne ya fitar da wannan hadisi. Imam Al-Albani ya ce wannan hadisi hasan ne, haka Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi din. To sannan yana daga cikin azumin tatawwu'i bayan azumtar kwana 3 na kowane wata shine siyamu yawmi Arafa, shine azumtar ranar Arafa, azumin ranar Arafa. Yaushe ne Arafa? Arafa shine 9 ga watan Dhulhijja, shine ranar Arafa kenan, ranar da Allah subhanahu wataala yakan yi alfahari da bayinsa ga mala'iku. Malaice huwa tasi min shahr Dhulhijja, shine azumin 9 na watan Dhulhijja, wanda rana ce mai girma, rana ce mai falala, rana ce da Allah maɗaukakin sarki zai yi kuwa Cewa ga bayina can sun haɗu a guri, na gafarta musu, na yi musu kaza, dan da Allah Maɗaukakin sarki zai dinga yin alfahari da wannan bayin nasa. Sannan kuma azumtar wannan rana ta Arafa yana kankare shekara 2 na laifuffukan mutum da ya aikata, kamar yadda hadisi ya zo daga Abi Qatada al-Ansari, Allah ya kare yadda a gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi game da yin azumin rana Arafa. Sai manzon Allah ce yukaffiru sanal madiya wal baqiya, yana kankare laifuffukan shekarar da ta wuce da shekara mai wanzuwa. Yin azumi a wannan rana shekarar ta wuce da shekara mai wanzuwa yana kankare waɗannan laifuka na shekara biyu. Kenan idan Allah Maɗaukakin sarki ya raya mu ya kai mu, yana da kyau mu tsaya mu dage da azumtar wannan rana, kar mu yadda mu sakaci wannan rana ta wuce ba tare da mun azumce ta ba, saboda mu samu kankarar laifuka daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi ne dogo wanda Imam Muslim ya fitar da shi, sai dai malam ya kawo mana iya abin da ake da buƙata a kan shi. Wa minhu, yana daga cikin azumin tatawwu'i shine saumu yawm Ashura, azumin ranar Ashura, yin azumi ranar Ashura. Ranar Ashura azumi ake yi, ba baƙin ciki ake yi ba, ba baƙaƙen kaya ake sawa ba, ba yanka jiki ake yi ba, ba marin jiki ake yi ba, ba tsatsaga tufafi ake yi ba, ba hana yara abinci ake yi ba, ba hana jarirai nono ake yi ba, ba ɓata rai ake yi ba, ba murtuke fuska ake yi ba. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kuma ya ce a yi shine azumi. Shi yasa duk wanda zai bauta wa Allah Maɗaukakin sarki da addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to kamata a ranar Ashura a same shi yana azumi. Amma duk wanda ya wani abu sabanin wannan, to yana yin wani addini ne wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ya zo da shi. Yaushe ne ranar Ashura? Wa huwa al-ashiru min shahrillahi al-muharram, shine 10 ga watan al-muharram. Ma'ana 10 ga watan al-muharram ita ce ranar Ashura. A wannan ranar azumi ake yi. Kamar yadda aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da hukuncin wannan azumin ko kuma yin wannan azumin me yake haifarwa, manzon Allah yake cewa yukaffiru as-sanal madiya, yana kankare laifuffukan shekarar da ta wuce. Kenan duk mutumin da ya wannan azumin a wannan ranar da niyyar kusantar Allah subhanahu wa ta'ala, da niyyar neman lada zuwa ga Allah, da izinin Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai kankare masa laifuffukansa na shekarar da ta wuce. Amma duk wanda ya yi saɓanin wani abu ba wannan ba, to yana yin abin da yake ba shari'a ba ne, yana yin abin da yake ba addini ba ne, yana yin wani abu ne daban wanda wasu kaga ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba ne. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Muslim ya fitar da shi. Malai yake cewa sannan wa yustahabbu sawmu tasi ma al-ashir, sannan an so mutum ya azumci ranar 9 ga wata tare da ranar 10 din. Wancan hadisin ya mana bayanin a azumci ranar 10 ga wata. To mustahabi ne mutum ya fara yin azumin ranar 9 ga wata, sannan kuma idan 10 ga wata ta zo ita ma ya azumce ta. Domin fa innahu sallallahu alaihi wasallam lamma sama al-ashir, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya azumci ranar 10 ga wata, qila la, sai aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam innahu yawm, ai wannan ranar da ka azumta ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rana ce da Yahudawa da Kiristoci suke girmama ta. Ma'ana kai ma idan kai azumi kamar ka idan ka kaɗe ta da azumi ita kaɗai kamar kai ma ka girmama wannan rana din. Sai manzon Allah yake cewa fa idza kana al-amul muqbil, idan shekara mai zuwa ta zo, insha Allahu sunnat tasi, in Allah ya yarda za mu azumci ranar 9 ga wata, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mu kalli matsayi da daraja da girma irin na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam a wajen Allah. Amma da aka yi masa ishara cewa Yahudawa su ma suna girmama wannan ranar, sai manzon Allah yake so yayi abin da zai saba wa Yahudawa da Kiristoci din dan kar ya tafi tsari irin nasu. Wannan yake nuna mana kenan duk wani abu in dai na addini ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to dole ne ka yi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai wani abu daban wanda ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kai addinin musulunci ba. Dole ne ka yi irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma dole ka tsaya akan shi. Shi yasa wajibi ne ba wani abu, ma'ana ba wani wanda zai shar'anta mana shari'a a waɗansu kwanaki ko a waɗansu lokuta ko a waɗansu shekaru in ba manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ba. Duk wani wanda zai zo da wani abu daban wanda ba shari'a, wanda ba manzon Allah zo da shi ba, wannan abin za a mai masa da abin sa ne. Shi yasa manzon Allah yake cewa in Allah ya yarda, in Allah ya kai mu shekara mai zuwa, za mu azumci ranar 9 ga wata. To amma Allah bai kaddara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai wannan shekarar ba. Mai ruwata da sai ke cewa falami at amal muqbil, ita wannan shekarar bata zo ba hatta tufi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har manzon Allah ya koma ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito. To a nan ne malamai suke cewa Ashe tun da manzon Allah ya yi alkawari ya ce in Allah ya kama insha Allah za mu azumci tara, to shi manzon Allah bai kai ba. Kaga su sahabbai da manzon Allah ya ce za mu yi gaba ɗaya ba shi kaɗai ba, so sai suka yi. Sai ya zama sunna ne idan ranakun sun zo ka azumci tara sannan ka azumci 10. In baka samu damar taran ba to kai ƙoƙari ka yi 10 ɗin. Bala ya ce au yusamul ashir wal hadi ashir ma'ahu, ko kuma mutum ya yi azumin 10 sannan ya haɗa tare da 11. Ma'ana babu laifi in baka samu ranar yin, in baka samu yin azumin 9 da 10 ba, ka samu yin azumin na ranar 9 ba, sai kai azumin ranar 10 ga watan Ashura, 10 ga wata na Almuharram din, to babu laifi ka yi azumi ka yi 11 ga wata. Ma'ana ka yi 10 ga wata, ka yi 11 ga wata. Saboda hadithin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin a cikin Musnad nashi, ma'ana su mai Ashura, ku azumci wannan rana ta Ashura, wa khalafu fihi yahud, ku saba wa Yahudawa, sumu qablahu yawman aw ba'dahu yawman. Me yasa za a saba wa Yahudawa? Domin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumci wannan ranar, sai ya ga manzon Allah ai Yahudawa ma suna girmama wannan rana, rana ce da suke girmama ta, sai manzon Allah ya ce ku saba musu. Saboda haka ku azumci ranar 10 ga wata, sannan ku yi wani azumin gabanin 10 ko bayan 10. Ma'ana ku azumci 9 ga wata da 10 ga wata, ko kuma ku azumci 10 ga wata da 11 ga wata. In kuka yi haka to ba ku taƙaita ita ranar ita kaɗai ba, a'a kun saba wa Yahuda wanda su suka kaɗaita ita ranar kaɗai suke girmama ta. Duk da cewa idan musulmi ya yi azumi ranar Ashura, shi ai ba ko yayi da Yahuda ba, tunda shi ba mujarradin ranar ya girmama ba, a'a wani aiki ne yayi wanda manzon Allah ya ce ayi a ranar saboda neman dacewa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda haka in mutum ya kaɗaita ranar ita kaɗai ya goma babu laifi, amma dai mustahabi ne an so mutum ya azumci 9 ga wata da 10, ko kuma ya azumci 10 ga wata da 11 ga wata, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna. Wannan shine yana da duk wannan yana daga cikin azumin tatawwu'i kenan, azumin Ashura. Wa min siyamin tatawwu, yana daga cikin azumi na nafila ko na tatawwu'i shine siyamu sitta min Shawwal, shine azumtar 6 ga watan Shawwal. Ma'ana idan aka gama Ramadan, watan da zai biyo baya shine Shawwal. To sunna ne mutum ya azumi guda 6 a wannan wata, kamar yadda za mu ji ba'da siyami shahr Ramadan, bayan azumin watan Ramadan, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, maza Allah yake cewa man sama Ramadan thumma atba'ahu sitta min Shawwal kana ka siyamud dahr, cewa duk mutumin da ya azumin Ramadan gaba ɗaya ya kammala shi cif, sannan ya biyo bayan shi da guda 6 daga cikin watan Shawwal, to ya zama kamar wanda ya azumin shekara ne. To nan sai malamai suke cewa tunda an ce man sama Ramadan, wanda ya azumin Ramadan gaba ɗaya ya biyo bayansa da Shawwal, sai malamai suke cewa kenan ba a yin azumin kwana 6 na Shawwal sai an gama Ramadan gaba ɗaya ya cika, sai Ramadan ya cika gaba ɗaya. Shi yasa malamai suke cewa wa man kana alaihi qada, duk wanda ake bin shi azumi na Ramadan to qada saumahu, ya fara rama wannan azumin na Ramadan a watan Shawwal, thumma ata bi sitt min Shawwal, sannan ya zo da azumin 6 na watan Shawwal. Wala yalzamu, haka malamai suka ce. Amma wannan matsala ce wadda malamai suka yi saɓani a kanta, shine idan ana bin mutum wani aiki na wajibi ko na farilla, zai iya yin nafila kafin ya rama wannan wajibin? Waɗansu malaman suka ce dole ne sai ya gabatar da abin da ake bin shi na wajibi sannan ya yi na nafila ɗin. Misali kamar mutum ana bin shi azumi 3 ko 4 ko 5 na Ramadan, sai Ramadan ya wuce, to zai iya yin sitta Shawwal sannan daga baya rama azumin shi, ko kuma dole sai ya rama wannan azumin zai yi sitta Shawwal? Waɗansu malaman suka ce ba zai sitta Shawwal ba sai ya gama ramuwar azumi gaba ɗaya, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya duk wanda ya azumin watan Ramadan cikakke sannan ya biyo bayan Ramadan da Shawwal. Kenan idan mutum ya yi Shawwal kuma ana bin shi ramuwar Ramadan, kenan bai bi Shawwal da Ramadan ba tunda akwai ragowar Ramadan. Shi yasa sai ya kammala wannan Ramadan din ya cika, sannan a baya kuma sai ya yi na Shawwal din. Haka waɗansu malaman suka ce. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, ya halatta idan ana bin mutum azumin Ramadan babu laifi ya yi na Shawwal daga baya rama Ramadan ɗin shi. Dalili na farko suka ce ga Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta, ba wanda zai ce dai bata yi azumin Shawwal ba, kuma ta ce wani lokacin ba ta rama Ramadan sai Sha'aban. Kenan dole sai ta yi Shawwal sannan daga baya take ramuwar Ramadan din. Na farko kenan. Waɗansu kuma suka ce a'a, ai akwai wajibin da lokacin shi yana da yalwa ƙwarai da gaske, akwai kuma wajibi wanda lokacin shi mai kunci ne.
Suka ce to duk wanda yake wajibin shi yana da yalwa, to zaka iya bari sai lokacin da ka dama ka rama. Suka ce ita ramuwar Ramadan lokacin shi yana da yalwa, zaka iya ramawa wata ɗaya bayan Ramadan, wata biyu bayan Ramadan, wata uku bayan Ramadan, wata huɗu bayan Ramadan, har shi abin ma zaka iya rama ainihin wato Ramadan da ake banka. Amma shi Shawwal lokacin shi kuntatacce ne. In wannan watan ya wuce na Shawwal, to baka da iko ka yi azumi a cikin Zulqa'ada ka ce na Shawwal ne, ko Zulhijja ka ce na Shawwal ne, ko Almuharram na Shawwal ne. Tunda aka ambaci azumin a Shawwal, to dole a cikin wannan watan na Shawwal za ka yi shi. In ka yadda ka fita daga cikin Shawwal, to ba magana kai kuma wannan azumin. Shi yasa kenan ya halatta mutum ya fara yin wannan shida na Shawwal, daga baya kuma tunda shi Ramadan zai iya rama shi a kowane lokaci, sai ya rama Ramadan din a kowane lokaci. To wannan dai shine sabanin malamai akan wannan magana ta yin azumin Ramadan na yin azumin Shawwal ga wanda ake bin shi Ramadan. Almuhim dai yana da matuƙar muhimmanci mutum idan Ramadan ya wuce ya azumin wannan shi daga watan Shawwal din. To malai ke cewa wajen azumtar wannan Shawwal din ba dole ba ne sai mutum ya yi su a jere. Ma'ana ba tilas ba ne sai ka yi Shawwal a jere, a ce ka yi ɗaya, ka yi biyu, ka yi uku, ka yi huɗu, ka yi biyar, ka yi shida a jere, ba dole ba ne. In ka ga dama za ka iya ɗaya yau, wani bayan sati ɗaya kai ɗaya, bayan sati biyu kai biyu, ko kai uku kai huɗu, ma'ana za ka iya rarraba su. Wala ce falau ata mutafarriq, falau ata biha mutafarriqa, inda mutum zai zo da wannan azumin na watan Shawwal a rarrabe, yau yayi, gobe yayi, jibi yayi, haka a rarrabe, ko bayan sati ɗaya yayi wani, ya ce jaza, wannan ya halatta babu laifi. Haka inda mutum zai haɗe su gaba ɗaya don ya huta guda shidan yayi, wannan shi ma babu laifi. Yana daga cikin azumin tatawwu'i kamar yadda malai yake faɗa shine al-ikthar min as-siyami fi shahri Sha'ban, yawaita yin azumi a watan Sha'ban. Yawaita azumi a watan Sha'ban shi ma yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman idan Sha'ban ya zo ana so a yawaita azumi, da kuma watan Al-Muharram shi ma ana so a yawaita azumi. La kulli shahr, ba wai a azumci watannin gaba ɗaya ba, ana so dai a cikin watannin ya zama an yi azumi mai yawa ƙwarai da gaske a ciki, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cika wani wata da azumi ba sai Ramadan. Manzon Allah Ramadan ne kaɗai ya taɓa cika shi wata ɗaya, amma bayan Ramadan manzon Allah ba wani wata da ya cika shi yana azumi, sai dai yakan yi mafi yawancin kwanaki yakan yi azumin Sha'ban, haka mafi yawancin kwanaki yakan yi azumi na Al-Muharram. To wannan yake nuna mana kenan waɗanda suke yin wannan azumin da ake kira azumin tsofaffi, wanda za a fara shi tun daga Rajab a yi Sha'aban a zarce ga Ramadan ba tare da an sha ba, kenan wannan kuskure ne. Mutum ya ɗauko azumi ya yi Rajab gaba ɗaya bai sha ba, ya yi Sha'aban bai sha ba, ya zarce da Ramadan, wannan kuskure ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi haka ba, manzon Allah bai ba da umarni a yi ba. Kenan abin da ya kamata mu yi a wajen ibada shine mu koyi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, domin shine Allah madaukakin sarki ya aiko mana, kuma abin da ya zo mana da shi shine idan muka aikata za mu samu kusanci zuwa ga Allah, za mu samu tsira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma duk abin da za mu aikata in ba manzon Allah ba ne ya kawo mana, tabbas Allah madaukakin sarki ba zai karɓa ba, kowaye ya kawo mana. Sannan ko da mu muna ganin kyan abin da dacewar abin da ainihin wato daɗin abin, in har ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ya zo da shi, to mu sani Allah madaukakin sarki ba zai karɓa ba. Shine abu mai kyau, shine abin da shari'a ta ce yana da kyau, ko da wani ya ga ba shi da kyau. Abu mara kyau shine abin da shari'a ta ce ba shi da kyau, ko da wani shi a tunaninsa wannan abin yana da kyau. Shi yasa mu yi iya ƙoƙari mu kwatanta, mu tsaya, mu yi abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ayi. Duk abin da manzon Allah bai ce ayi ba, mu ajiye shi a gefe, kar mu yi aiki da shi. Shi yasa kaga kuskure ne kenan a ce za a azumin Rajab, a yi Sha'aban, a yi Ramadan, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba cika wani wata yana azumi ba in ba Ramadan ba. Shi yasa hadisai da dama sun zo akan falalar yin azumin watan Sha'aban, yawan azumtar Sha'aban da kuma yawan azumtar Al-Muharram, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Muslim ya fitar da shi, wanda manzon Allah yake cewa afdal siyam ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram wa afdal salat ba'da al-farida salatul layl. Manzon Allah ya ce mafificin azumi bayan Ramadan shine azumin Al-Muharram. Yana so a dan yawaici yin azumin Al-Muharram, kamar irin su Tasu a ɗin nan da Ashura da bayan su, duk a cikin Al-Muharram ne. Haka mafificin sallah bayan sallah farilla ita ce sallar dare. Kenan wanda hadisin ya rauna mana falalar azumtar yin azumi a cikin watan Al-Muharram da kuma yawaita azumi a cikin wannan wata ɗin. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita yin azumi a cikin watan Sha'aban, kamar yadda Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokacin in ya ɗauki azumi a Sha'aban ya fara yi, kai ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai sha ba, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya ce haka kuma lokacin idan manzon Allah ya fara cin abinci, ya yi ta cin abinci, kai ka ce manzon Allah ba zai azumi ba. Ta ce amma ni ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika wani wata da azumi gaba ɗayansa ba, in ji na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce sai Ramadan. Ta ce kuma ban taɓa ganin watan da manzon Allah ya fi yawan yin azumi a cikinsa ba face sai Sha'aban. Wannan hadisin ya nuna mana ashe yana da kyau ƙwarai da gaske mu dinga yawan azumtar Sha'aban dan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma dacewa da waccan falala wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ambata mana a baya. To sai malai yake cewa wal ashrul awwal min shahr dhul hijja. Haka kwanakin goman farko na watan Dhul Hijja min al ayyamil mubaraka, su ma suna daga cikin kwanaki masu albarka ƙwarai da gaske, alfadila, masu daraja, masu albarka, wanda har malamai suke cewa Allah madaukakin sarki ya yi rantsuwa da su a cikin Alqur'ani. Allah ya ce wal fajr wa layalin ashar. Malaman tafsiri suke cewa layalin ashar su ne kwanaki 10 na farkon watan Dhulhijja. To waɗannan kwanakin su ma suna da matuƙar muhimmanci. Me yasa? Saboda abubuwan da suke a cikin waɗannan kwanaki ɗin. Na farko, a cikin waɗannan kwanaki ne bayan Allah suke tafiya aikin haji. Alhazai suke 8 ga wata ne alhazai suke fita daga gidajensu daga Makka a tafi Mina. 9 ga wata ne kuma ake waye gari ranar Arfa, rana da tafi kowace rana daraja da girma da matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wadda manzon Allah yake cewa babu wata rana da take mafi alkhairi a wajen Allah wadda ƙwallon rana zai fito a cikin wannan rana kamar ranar Arafa. To a wannan kwanaki guda 10 suke ciki. Haka nan kuma washe gari 10 ga wata, ranar Idi, ranar yanka, ranar aski, ranar ɗawafil ifada da makamantansu. To su ma wannan kwanaki 10 a cikin, ma'ana wannan kwana 10, wannan kwana na 10 shi ma a cikin wannan kwanakin yake. Shi yasa kwanaki ne wanda Allah madaukakin sarki ya musu albarka. Sannan ranar Arfa, wanda Allah bai sa sun je aikin hajji ba, kuma a wannan kwanaki ne suke azumi. Kwanaki ne masu albarka, kwanaki ne masu daraja, kwanaki ne masu matsayi da falala a wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa ake so a yawaita ayyukan alkhairi a cikin waɗannan kwanaki, musamman azumi, domin neman kusantar Allah subhanahu wataala da wannan azumin a waɗannan kwanaki masu albarka. To ina ganin kamar ana wannan lokaci yayi, za mu tsaya akan wannan gaba ta azumtar waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Dhulhijja, sai kuma Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gaba za mu ɗora akan inda muka tsaya. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladas. Abinda muka kusura, Ubangiji Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين، ليته في كل حين.